Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa tare da kai a cikin wani sabon shirin na Zauren Al'umma. Shirin Zauren Al'umma shiri ne da aka tanadar muku da shi a wannan kafa ta APTV domin zaƙulo matsalolin da suka dabaibaye al'umma, mu yi fashin baƙi, kana daga bisani a nemo bakin zare ta inda muke hasashe da kyakkyawan yaƙini cewar tattaunawa za ta ba da haske na rage ko kuma daina wata ta'ada wadda muka tattauna a kanta. Sunana Hashim Saliu Kacako, wanda zan gabatar da wannan shiri na Zauren Al'umma. A tare da ni kuma akwai Malam Zayat Abdullahi Suleiman, wanda shine bakon da za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri na Zauren Al'umma. Wannan zaure a wannan lokaci za mu tattauna ne akan matsala ta daba da ta'addanci waɗanda ƙananan yara suke aiwatarwa. In na ce ƙananan yara, ina nufin matasa, wadda matasa ana kullum kira cewar su ne shugabannin gobe ko kuma manyan gobe. Kuma goben za ta kasance kenan ba mai kyau ba, tunda tun yanzu sun ɗauki wannan layi na harkokin ta'addanci da daba, wadda a lokuta da dama yakan salwantar da rayuka da dukiyoyin al'umma, in ma su a junansu ko kuma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Wannan shine batutuwan da za mu tattauna, wato matsalolin daba da ƙananan yara suke, musamman ma a birnin Kano. Malam Zayed, muna maka barka da zuwa, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam Zayed, kaji maudu'in da za mu hau kai a wannan lokaci na matsalar daba da ƙananan yara suke yi da sauran ta'addanci na ƙwace da fashi da makami, babu kuma lokacin da suka ƙayyade ce ko kuma lokaci da ya bayi cewar akwai lokaci kaza da watakila ba za su iya fitowa ba domin su gudanar da wannan mummunar ɗabi'a. Suna iya fitowa da safe, da rana, da yamma, da daddare, kowane lokaci suna iya fitowa a cikin bainar al'umma a ko'ina ne su yi wannan mummunar ɗabi'a. Malam Zaid, mu kalli batun tun daga tushe, ta ina aka samu wannan matsalar ta kunno kai a tsakanin al'ummar da ake mata laƙabi da Hausa Fulani masu kunya, kara, jin ƙai, yakana da kuma 'yan uwantaka da tarbiyya ta addinin Islama, wadda tun kafin zuwan Turawa ma dama Malam Bahaushe an san shi da ɗabi'u masu kyau waɗanda addini ma da ya zo da wasu abubuwan kawai hawa kai akai aka tafi.
Tarbiyya. Haka yake.
Na'am.
To, alhamdulillah wa shukru lillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa ma tawfiqa illa billah wala haula wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamani ala rasulillah. Bayan haka, kamar yadda muka sani, matuƙar wato wannan zaure mai albarka wanda irinsu kusan aka rasa, shi yasa abubuwa suke taɓarɓarewa. Na farko za mu yi duba ne da ita kanta tarbiyya, wanda tarbiyya mutane guda huɗu ko kuma ayari guda huɗu su suke ba da tarbiyya a duk inda al'umma take, a duk inda mutane suke rayuwa. Na farko su ne iyaye, shi ne tushe. Na biyu su ne wato sarakuna na gargajiya.
Na'am.
Na uku gwamnatoci. Na huɗu kuma su ne malamai. Waɗannan duk inda al'umma za ta tafi, in dai ta rasa waɗannan, to wannan al'umma gurɓatacciyar al'umma ce. Kuma yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ku ne mafiya alkhairi daga cikin al'umma, kuke umarni da kyakkyawa kuma kuke hani da mummuna. Kaga maganar hani da kuma umarni magana ake ta tarbiyya.
Gaskiya ne.
Idan ya kasance, domin kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa yana daga cikin abin da ya sa aka halakar da Banu Isra'ila, sun kasance ba sa umarni da kyakkyawa ba kuma sa hana mummuna.
Salama.
Wannan aiki da yake faruwa ko wannan ta'asa da take faruwa, sai ya kasance waɗannan mutane rukuni guda huɗu kowa sai an yi aiki kafaɗa da kafaɗa, gaba da gaba, sannan za a iya cimma wato matasa mai wato gobe mai kyau.
Ma'ana idan na fahimce ka, da su shugabannin al'umma kama daga kan sarakuna Da shugabanni na ɓangaren siyasa, da shugabanni da Bature yake cewa community, wato na cikin al'umma, masu faɗa a ji kenan ko?
Na'am. Na'am. Haka. Na'am.
Na cikin al'umma da su iyaye.
Da su iyaye.
Sai an haɗu guri guda an zauna kenan.
An yi aiki tuƙuru.
An yi aiki tuƙuru kafin a samo bakin zaren wannan matsala ta waɗannan ƙananan yara.
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Na'am.
To idan muka ɗauki wannan ita kanta ko cikin gida, tarbiyya akwai abin da ake cewa bakwai bakwai guda uku.
Na'am.
Shekara 7 ta farko, ita uwa ita take da tasiri da za ta iya bawa yaro ko yarinya tarbiyya. Tun daga shekara 1 har ya kai shekara 7.
Na'am.
Bakwai ta biyu, wannan abin ya fi ƙarfin ita uwa, sai dai uwa da uba su haɗu. Shi yasa a lokuta da yawa in yarinya ta ƙetare wannan bakwai ko yaro ya ƙetare wannan bakwai ta biyu, sai dai ka ji tana cewa bari babanka ya dawo, bari wane ya dawo a faɗa masa.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To dole sai sun yi aiki.
Sai da namiji.
Sai da namiji.
Na'am.
Bakwai kuma ta ƙarshe ita ce mai haɗari. Kaga in ka lissafa bakwai ta biyu, bakwai ta ɗaya ta biyu, kaga 14.
14, ƙwarai.
Kaga in ka ce bakwai ta uku, kaga kana magana shekara 19 to zuwa bayanta.
19. Na'am.
To wannan shi kuma uba ne yake tsayawa tsayin daka ya ba da wannan tarbiyya.
Na'am.
To galibi za ka ga yanzu iyaye maza yawanci wato agazawarsu da taimakon ba da tarbiyyar yana ƙaranci.
Gaskiya.
Za ka ga kai yara makaranta mata ne, zuwa kai matsala ko complain ko ƙorafi mata ne. To shi yasa za ka ga duk tarbiyyar za ta zamo tana ba ta fita yadda ya kamata a ce ta fita. Amma in aka ce an samu an yi aiki gaba da gaba, to za a samu wannan.
Na'am.
Ya zamana a unguwa in kana ganin iyayenmu da kakanni na da, ai za ka ga hatta a unguwa ba mahaifi ne zai tsawatan maka ba. Wani can a gefe shi zai zo ya maka faɗa.
Gaskiya ne.
Ba tare da komai ba. Sannan bugu da ƙari ɓangaren malamai, za ka ga hatta su iyaye na da su suke neman albarka wa 'ya'yansu.
Gaskiya ne.
Malaman 'ya'yansu ka ga yadda suke kyautata musu. Amma a yanzu an wayi gari da su waɗannan iyaye na yanzu da muke da su, su za ka ga su suke ƙoƙarin kai wato malamin 'ya'yansu zuwa ga hukuma a ladabtar da shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Dan ya yi yunƙurin ba wa 'ya'yansu tarbiyya.
Tarbiyya.
To kaga wannan al'ummar in ta tafi a haka, a ina za a samu gobe mai kyau? Babu ta yadda za a samu gobe mai kyau.
Gaskiya ne, za a iya samun matsala.
Haka in ka duba ɓangaren sarakuna, kaga yadda ake raina al'ada, ba a ɗauki al'ada da komai ba, wanda ita al'ada sai an kalle ta. Dole ana kallon addini da al'ada. Idan al'ada ta ci karo da addini, sai a zubar da al'ada. Shi yasa yake cewa ita al'ada, duk abin da ya zo a cikin al'ada halal ne a yi shi. Sai dai abin da ya zamo ita shari'ar musulunci ta zo ta haramta, to sai a tsautu da wannan. Domin ita al'ada ita ce ɗan adam.
Na'am.
Idan muka yi duba a cikin hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ba da labarin yadda ya kamata muminai su yi aiki tuƙuru. Ya bayar da misali, ya ce mathalul mu'minina fi tarahumihim, misalin kwatankwacin muminai wajen jinƙan junansu, wajen taimakekeniyarsu, wajen tausayawa, sai ya ce ka mathalil jasadil wahidi, kai ka ce kamar misalin gangar jiki ce, idza ishtaka minhu udwun, in wata gaba ta kamu da ciwo, tada'a lahu sa'irul jasadi, dukkan sassan jiki sai ya ɗauka, bisahir wal humma, ya ɗauka da zugi da raɗaɗi.
Na'am. Na'am.
Yanzu in mutum yana karkare guda ɗaya, za ga duk sassan jiki ko ina baya iya samun waraka da Bacci ba zai ba.
Bacci ma ba za a iya yi ba.
To yanzu da za a ce yaro guda ɗaya, yarinya guda ɗaya sai ta fanɗare a layi, duk wannan layin ya zamo an haɗu an yi mata ca wajen ba ta tarbiyya, wajen yi mata nasiha da wa'azi da ce mata abu kaza ba daidai ba ne.
Duk wasu abin da za su sa
Ta sa ta karkace daga hanya, a ɗora ta akan hanya. Kana ganin za a samu wannan giɓin? Ba za a samu ba.
Gaskiya ne.
Kaɗai abin da mutane suke yanzu idan an sami irin wannan lalacewa ko rashin tarbiyya ta yaro, bidiyo kawai ake iya yi. Idan an yi bidiyo sai a ɗora kawai a kafofin yaɗa labarai, social media. Su kuma wannan su tura wannan, wannan su tura wannan. Daga nan kuma sai ya kasance sai a ƙara jiran wani abin da yake mai jan hankali irin wannan.
Ko kuma surutai na zama ba a tunkari matsalar ba, sai dai ka ce wane kaga abin da wane ya zama kaza kaza, irin waɗannan maganganun.
Ko surutai ba a tunkari matsalar ba. To ka gani. To kaga irin waɗannan dole za a sami yara Haka wanda waɗannan yaran mu sani cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba da su zai alfahari ba ranar tashin kiyama. Manzo Allah ya ce ku yi aure ku yi hayayyafa don in kasance ina da mai yawan al'umma kuma na yi alfahari da su. Manzo Allah yana maganar nagartattun iyaye da kuma nagartattun ƴaƴaye. Shi yasa idan uba da uwa suka ba da tarbiyya, ko da sun mutu, wannan tarbiyyar za ta bi su har kiyama.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa abubuwa guda uku su ne suke bin mamaci, ko kuma dukkan wani mamaci in ya mutu komai yankewa yake sai ɗaya daga cikin uku.
Na'am.
Manzo Allah ya ce waladun salih ya da'u lahu. Kaga sai manzo Allah ya ce waladun salih ya da'u lahu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ɗa nagari. Kaga ana nufin tarbiyya da kuma mutum ya zamo mai ba ɗa mai ɗaukar makami ba, ba wanda zai razana mutane ba, ba wanda zai firgita mutane ba, ba wanda zai kashe mutane ba.
Mm. Kaga ba ɗa mai ɗaukar makami ba kenan. Mm. Gaskiya.
Duk da su ba mu zo kan mafita ba, in mun zo kan mafita sai mu yi magana.
Mm. Na'am.
To kaga irin waɗannan, kaga ma'aiki ba zai yi alfahari da su ba.
Subhanallah.
Sannan su kasance su kansu su sani kisan rai da suke yi, kashe wane da suke, da wanda da suke kashewa. Akwai hadisi a cikin Sunanin Nasa'i.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaji'ul qatil wal maqtul yawmal qiyamah. Wanda aka kashe zai zo da wanda ya kashe shi ranar tashin alkiyama gaban Allah.
Subhanallah.
Ya ce Allah salhaza, Ubangiji tambayi wannan mene ya kashe ni, mene ya kashe ni. Sai Allah ya tambaye shi me yasa ka kashe shi? Kaga idan ka ɗauki farkon wanda ya fara yin kisa a duniya, kaga ɗan gidan Annabi Adam alaihi salatu wasalam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba a zo da ba wanda ya san yadda ake kisa, ba wanda ya san yadda ake binne mutum, ba a san maganar mutuwa ba, kamar yadda Ibn Kasir ya ka a cikin Albidaya wan Nihaya, kuma ya maimaita a cikin tafsirinsa da kuma Qisasul Anbiya nasa duka.
Na'am. Mm. Na'am.
Ya ba da labarin kissar da abin da ya faru, ba lokacin da za mu bayar da ita.
Na'am.
Amma muna so mu je gundarin abin. Kaga sai ya zamana ya kashe ɗan uwansa. Da ya kashe wannan ɗan uwan nasa, ya ce kaifa uwari sau ataki. Sai Allah ya turo masa hankaka guda biyu suka yi faɗa. Fa ba asallahu guraban, sai Allah ya turo masa hankaka suka yi faɗa a tsakaninsu, sai hankaka ɗaya ya kashe ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ya koya mai yadda ake haƙa rami a binne mutum.
Na'am.
Tun da ya ga hankakan nan yake yi, sai ya ce yanzu haka zan yi wa kaifa uwari sau'ata ake fa asbaha minan nadim, sai fara nadama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk wanda ya kisa, duk wanda ya kisa, to wannan ɗan gidan Annabi Adam yana da zunubi, domin shi ya fara koyar da kisa.
Subhanallah.
Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi a cikin Sunan Nasa'i a cikin muqaddima.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya tunasar da wani abu, ya raya wata sunna ko ya koyar da wani barna, ya koyar da shi wasu suka zo su kwafa a wajensa, to za a dinga duk wanda ya idan mutum ɗaya ne yayi, to za a rubuta masa zunubi a bisa wancan da ya zo ya aikata da kuma zunubin nasa da ya aikata.
To Malam Zaid, kafin mu je kan abubuwan da kake ganin za su zamo mafita wajen daƙile wannan matsaloli na harkar daba da ƙananan yara suke yi. A baya ka yi batu na cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari ne da al'umma ta gari, ba al'umma mai ɗaukar makami ta zub da jini ko sata ko kashe al'umma ba,
Na'am. Ko masu kwasar kayan mutane a matsayin ganima.
ko masu ƙasar kayan mutane. A ka yi maganar iyaye, duk wani abu ko da sun mutu, idan har suka yi sakacin ba da tarbiyya ga 'ya'yansu, duk abin da suka aikata waɗannan yaran kenan 'ya'yansu zai bi su ne su ma har kabari, kamar yadda idan yaran sun aikata abin alkhairi shi ma abin alkhairin zai bi iyayen kabari.
Wato shi yasa ba wanda ya fi Allah Maɗaukakin sarki adalci.
Na'am.
Wala taziru waziratin wizra ukura. Laifin wani baya shafar wani a wasu guraren.
Na'am.
Idan ya kasance yaran sun zamo nagartattu, to suna kuma yi musu addu'a ta gari.
Na'am.
Mutum zai zo kamar yadda Bukhari ya kawo hadisi a Adabul Mufrad, zai wayi gari a filin alkiyama.
Na'am.
Allah zai bashi kaso mafi girma ko a bashi aljanna mafi daraja, sai ya ce Allah ai na san ban yi aiki kaza ba.
Na'am.
Aka bani wannan, sai Allah ya gaya mai cewa ɗanka na gari shi yake maka addu'a. Wannan ita ce sakamako. A cikin Ibn Qayyim Ya kawo a cikin littafinsa Ar-Ruh, ya yi wani littafi Ar-Ruh, yake faɗa cewa hatta idan iyaye sun mutu, in 'ya'yansu suka zamo bara gurbi, ana ba su labari, sannan kuma ana musu gori a kusa da kabarinsu.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Maƙwabtansu na kabarurrukansu suna musu gori, ce ɗanka wance gashi nan ba abin da yake sai daba, sai kwasar ganima ya siyar, sai yin kaza. Haka za a ringa yi masa gori. Domin su ma mamata suna tattaunawa a tsakaninsu, kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo a cikin Ar-Ruh. To kaga kenan kuma hakan yana cutar da su iyayen da suka mutu. Wani lokaci ma idan mutum ya sa'a ko Allah ya nufe shi da shiriya, sai ya mafarki da iyayen nasa su gaya masa ko su nuna mai kaza ba daidai ba ne. Kamar yadda Ibn Qayyim ya kawo hikayoyin da yawa a cikin Ar-Ruh, ya kakkawo su. To kaga kenan idan har ya zama na basu ba su tarbiyya yadda ya kamata ba, to wannan zai dinga cutar da su. Cutar da su da zai yi na farko, ba za su samu wancan rabon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari Allah zai ba wa mutum ba, ya ga an ba shi abu fiye da aikinsa ranar sakamako.
Ranar sakamako.
Na biyu, Annabi ba zai yi alfahari da wa'annan ba. Na uku, hatta a kabari maƙwabta za su zamo suna goranta musu wannan ayyuka da suke yi munana.
Subhan.
To kaga wa'annan, kaga kenan suna da me cutuwa da yawa sosai.
Gaskiya. Allah ya kare mu.
Sannan kuma su kuma in mutum ya mutu yana yin haka, to me zai je gaya wa Allah? Ya kashe wani? Ya ɗibi kaza? Ko a'a, a wajen ɗiba kayan ganima na je na ɗebo kuma na mutu kayan wani, ko kuma a'a wani na je kashewa kuma ni ma aka kashe ni. Shi yasa akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya zama na musulmai guda biyu suka yi faɗa da ƴan uwansu, ɗan uwansa musulmi ya faɗa da ɗan uwansa musulmi, aka kashe, manzo Allah ya ce da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk ƴan wuta ne.
Salam. Na'am. Subhanallah.
Sahabbai suka ce to ai wancan an kashe shi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce to ai shi ma ya mutu yana kwaɗayin ya kashe wancan.
Subhanallah.
To kaga dukkan su hukuncin da za a yi musu kenan.
Allah ya kare mu.
Amin amin.
To Malam Zaid, ina ganin ya kamata mu nemi batu a daga bakinka na abin da kake ganin zai zama mafita wajen wannan matsala ta harkar daba da ƙananan yara suke yi su zo su zama mutane nagari wanda al'umma za ta yi alfahari da shi har iyayensu ma su yi alfahari da su.
Subhanallah.
Na wanda zai zama al'umma ta yi alfahari da su, iyayensu ma su yi alfahari da su.
Na'am. Wannan shine abin da ya kamata.
Na.
A koda yaushe, na farko dai addu'a. Mu ma sai mun duƙufa mun yi wa ƙasanmu addu'a. Mun yi wa al'ummarmu addu'a akan Allah ya shirya su. Dole ita addu'a ita ce makami, shine makami na farko. Duk wanda kaga yana yin abu na asha ko na daba ko na kaza, idan ka bincika za ka ga wallahi baya son yin wannan abu.
Na.
Ba daɗi yake ji ba.
A zuciyarsa.
Shi yasa a zuciyarsa, shi yasa Ibn Durayd yake faɗa.
Na.
Yake cewa la ta'ajabanna min halikin kaifa hawa, bal fa ajabanna min salimin kaifa naja. Kar ka yi mamaki ga mutumin da yake wanda ya shiryu, a wanda ya halaka kai. Wanda ya halaka kar ka yi mamaki akan halaka. Bal fa ajabanna min salimi. Ka yi mamaki wai shin mutum da yake shiryayye kaifa naja ya aka ya zama kintsatsi. Dabararsa ce, tunaninsa ne, iliminsa ne, basirarsa ce, duk ba shi ba ne ba, Allah ne.
Gaskiya ne.
Da haka na farko mafita shine yaran nan a zauna da su, a ji menene matsalolinsu, a ji daga ina abubuwan suke faruwa. Shine na farko. Wannan zama mutane guda uku su ne za su yi kyakkyawan zaman nan, ko kuma mutane rukuni guda ɗaya.
Na.
Ko dai su waɗanda suke masu riƙe da madafun iko su zauna da su su ji meye matsalolinsu, wataƙila damuwa, wataƙila kaza, abubuwa daban-daban za a ji daga gare su, kuma kowanne nasa za ka ga daban-daban yake, sai a magance musu wannan matsalar, sai ka ga ta kau.
Daga gare su.
Na biyu, sama musu abubuwan da ya kamata su dogara su daina zaman banza.
Na'am.
Ko kuma kafin nan shine karatu, a ba su ilimi. Yana daga cikin abin da za a iya fuskanta a zaman da za a yi da su.
Shine ilimi, samun ƙarancin ilimi na addini da kuma na zamani. In aka zauna da su a saman musu da wannan.
Na'am.
Na biyu shine da gwamnati da masu hannu da shuni sai sun yi agaji sosai ana wajen yunƙuri a gina, wato a sama musu ababen yi.
Na'am. Na'am.
Ya zamo a samu, shi yasa yana daga cikin manufar shari'ar musulunci ta sanya soyayya tsakanin talaka da mai kuɗi.
Gaskiya.
Shi yasa aka sa Allah sai ya sharɗanta yin zakka. In ka nisabin kuɗinka ya kai kaza, shikenan ka je ka samu hukumar da ta dace ko kuma mutanen da suka dace ka ba su wannan su ba da zakka. Sai ka ga an samu soyayya. Sannan na uku, ya zamana iyaye tun a tushe su dinga sa wa 'ya'yayensu, wato su koya wa 'ya'yayensu sanin me passion, wato buri, me nake so na zama. Bana manta lokacin da muna yara, iyayenmu sun ta bijiro mana da ka zama kaza, ka zama kaza, ka zama kaza.
Na'am.
Dan ni a halin da nake kai, wannan burin mahaifiyata ce kawai in zamo mai ba da ilimi.
Na'am.
To kaga ko da yaushe idan iyaye suka sanya wa 'ya'yansu su san me passion nasu, me suke da buƙata, me suke so su zama a rayuwa. To kullum zaka ji idan ka yi kaza sai ka ji babarka ta ce, yanzu kai a haka kake so ka zama likita? A haka kake so ka zama malami? A haka kake so ka zama malamin makaranta? A haka kake so ka zama ɗan kasuwa? Ɗan kasuwa babban mutum ne, kuma mai yin aiki kaza da kaza ba zai zama ɗan kasuwa.
Gaskiya.
Sai wannan ya dinga tasiri a zuciyarsa. An sa mai, sannan kuma iyaye su dinga yawan zama da su suna gaya musu mahimmancin wannan.
Gaskiya.
A taƙaice dole sai an samu guidance and counsel daga gida.
Wato wata cibiya kenan ta ba da shawarwari da yin jagoranci ga su matasa kenan masu tasowa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Sannan
To kenan wannan abin, Malam zai tafi ɗungurungun ma zuwa ga gwamnati kenan.
Ba kai tsaye gwamnati ba. Na farko, a mataki na farko su iyaye ne za su yi wannan aikin. Kaga cusawa yaro me yake so ya zama, likita, injiniya, ɗan kasuwa, masanin tattali, malamin hadisi, malam mahaddacin Alkur'ani, masanin fiƙihu da dukkan wani abu, kaga aiki ne na iyaye.
Duk wannan iyaye ne za su iya, Gaskiya ne.
Su cusa musu wannan aƙidar cewa ina son na zama abu kaza, ko abu kaza kake so ka zama, ko iyaye su gano me yaron yake so ya zama. Sai ya zama ko da yaushe kullum suna tura shi akan lallai ya za a yi ya samu wannan abin da zai zama.
To Malam Zaid, ina ga lokacin namu ya riga da yayi, sai dai mai fata iyaye da suka kalli wannan tattaunawa tamu da kai za su yi aiki da shawarwarin da ka bayar waɗanda za su zamo maslaha ba ga iyayen kaɗai ba har ga shugabanni, domin shawarwarin suna da matuƙar amfani da ya kamata a ce an ɗauka. Masu kallon mu, mun tattauna a cikin wannan zaure na al'umma tare da Malam Zaid Suleiman Abdullahi Ɗorayi, wanda ya ba mu wato cikakkun bayanai na matsaloli ta inda suka samo da kuma hanyoyin da ake ganin idan an bi za a warware waɗannan matsaloli.